Domin samun ₦15,000 duk ƙarshen wata har na tsawon wata 3, sai ka yi rijista da Binance Charts, sannan ka zuba hannun jari aƙalla 5,000, 3,000, 10,000, 50,000, ya danganta da yanayin yadda ka ga za ka iya yi. Kada dai ku manta, dukkanin abu da ya fito da wurwuri, da wurwuri ake samun abin da ake samu. Za ka danna wannan link da aka baka domin yin rijista. Idan ka danna, zai kawo ka cikin inda za ka yi rijista. Nan za ka sanya lambar wayanka, ka cire zeron farko, misali kamar haka. Sai ka taɓa wannan key ɗin, ka zaɓi wanda ka ga za ka iya gani sosai. Ka ga na zaɓo 9882. Wani abun za ka ga sunan baka gani ba ko baka gane ba, to sai ka zo ka sanya password ɗinka. Wataƙila ka iya kwafa a lambar ka ko kuma ka kwafa abin da zai fi ma sauƙi. To ni na sa kuma zan ƙara da wani abu. Ka gan shi. Ka ga yadda na yi rijista cikin sauƙi, gashi. Sai ka danna minor. In ka danna minor, za ka zo ka siyi 6,500. Idan ka sa 10,000, 100,000, za ka samu 14,000. Idan ka sa 500,000, za ka samu 75. In ka sa 800, za ka samu 136. In ka sa miliyan 1, za ka samu 300,000. To gaskiya ni wanda muke ba da shawara, mutum ya gwada ƙarami ya tabbatar da abun. Idan ma da yiwuwar zai ƙara, sai ya ƙara da ribar su da zai samu. Tunda wannan abubuwa online ne, mu dai muna ƙoƙarin mu ga mun binkito abin da kowa zai amfana, kuma ba ma fatan kowa ya asara. Idan ka zo ka taɓa minor ɗin nan, yauwa, sai ka taho ka siyi ticket za ka siya. In ka taɓa buy ticket, zai kawo ka amount ɗin, sai ka zaɓa. Ni yanzu ba za mu tafi ɗan 3,000 kawai, sai mu tafi recharge. Adadin abin da ka saka sai ka tura sama, sai ka zo ka siyi adadin abin da kake da buƙata. Da ka danna buy invest, ka gani zai nuna maka baka da kuɗi, amma in a lokacin ka sa kuɗi zai baka. To shi kenan, sai ka zo ka taɓa nan ɗin domin ka sa bank information ɗinka da za ka ke karɓar kuɗi. Ka gan shi a nan, Binance card. To ni da ke already, ko da yake gashi inda za ka sa full sunanka, ka zo kuma ka sa account number, sai ka zaɓi bankin da kake da buƙata, sai ka yi saving, sai ka yi submitting, shi kenan, successful, babu wahala. Sai ka jira 24 hours kamar time ɗin da yayi. Idan ka zagayo, sai ka zo ka yi withdrawing ɗinka. Ka ga yadda ake withdraw. Sai ka sa amount ɗin da kake da buƙata, 1,000 ne, 2,000, abin da ka tara, sai ka ta withdraw. Amma baya yi sai ya haura ₦1,000 dole sannan za ka samu damar cirewa. Da ka yi rijista, nan take za ka samu kyautar 200 kamar yadda kuke gani a yanzu haka. Bayan mun yi rijista mun samu 200. Wassalam.